Ina sane. Eh. Ina zuwa da Allah, zan tura na gasu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي جحيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى بهم بالبطحاء وبين يديه عنزة، الظهر ركعتين والعصر ركعتين، يمر بين يديه المرأة والحمار. عن سهل رضي الله عنه قال: كان بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبين الجدار ممر الشاة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 9 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 10 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 244 a cikin wannan littafi, wanda zamu tashi akan hadisin Abu Juhaifa radiyallahu ta'ala anhu. Yace an Abi Juhaifata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam salla bil batha'i wa bayna yadayhi anazatun, الظهر ركعتين والعصر ركعتين، تمر بين يديه المرأة والحمار. أبو جحيفة رضي الله عنه yake cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a wajen Makka, a wajen garin Makka, inda ruwa yake wucewa, wa baina yadayhi anaza, a gabansa wato ya sanya sanda yayi sutura da ita a gabansa. Az-zuhra rak'atayn, ya sallaci azhar raka'a biyu, wal 'asra rak'atayn, ya sallaci la'asar raka'a biyu. Tamurru bayna yadayhi al-mar'atu wal himaru, mace da jaki suna wucewa ta gabansa. Wani hadisi kamar da kuka gani, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a wannan littafi Kitabus Salah a ƙarƙashin babu sutratul imam sutratu man khalfahu. Suturar imam liman ita ce suturar waɗanda suke bayansa. Wani hadisin gabanin haka Imam al-Bukhari ya fitar da shi a babu istimali fadli wudu'in nas, amfani da sauran ruwan da mutane suka yi amfani da shi suka bari, saboda a cikin hadisin yake nuna haka. Hakanan ya fitar da shi har ila yau a cikin Kitabus Salah ƙarƙashin babu salati ila al'anaza, wato yin sallah zuwa ga sanda, wato a yi sutura da sanda yayin sallah. Hakanan ya fitar da shi ƙarƙashin babu suturati bi Makka, sanya sutura a garin Makka. Hakanan ya fitar da shi a Kitabul Adhan, babul adhan lil musafirin idza kanu jama'a, kiran sallar matafiya in suka zo sallah in sun kasance jama'a ne, wato suna da yawa. Shi ma a hadisin ya zo da wannan bayanin. Hakanan ya kawo shi a cikin Kitabul Manaqib, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, da yake magana akan sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hakanan ya zo a Kitabul Libas, a Kitabul Libas babu tashammur fi thiyabi, babin wato ɗage tufafi. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salah ƙarƙashin babin da aka yi wa laƙabi da babu suturatul musalli, suturar mai sallah. Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a Kitabus Salah, babu ma yasurul musalli, abin da mai sallah zai yi sutura da shi. Haka nan Nasa'i ya fitar da shi a salatul zuhri fi safar, sallah azhar ga matafi. Ad-Darimi shi ma ya fitar da shi a Kitabus Salah, babu salati ila sutura. Daga cikin waɗanda suka ruwaito shi akwai Imam Ahmad a wurare daban-daban a cikin littafin Al-Musnad, a ruwaito shi a wajen wurare guda uku haka a cikin littafinsa, nan littafin Musnad ɗinsa. Haka nan Tabarani a cikin littafin Al-Mu'jam Al-Kabir, haka nan At-Tahawi a cikin littafin Sharh Ma'ani Al-Athar. Malamai da dama, malaman hadisi, su ruwaito wannan hadisi. Yace an Abi Juhaifa radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Juhaifa. Abu Juhaifa alkunya ce, amma sunansa, sunan shi Wahab ibn Abdullah. Shi Wahab ibn Abdullah, wannan shine sunansa mashhuri wanda ya shahara. Akwai waɗanda suka ce sunansa Jabir, Wahab ibn Jabir, amma dai wannan Wahab ibn Abdullah shine ya shahara. Akwai wanda ma suka ce sunansa Wahabullahi ibn Wuhaib, wanda suka faɗi a saɓanin haka. Sunansa mashhuri shine Wahab ibn Abdullah ibn Muslim ibn Junada As-Suwa'i. As-Suwa'i ce Abu Juhaifa As-Suwa'i. Suwa'i nisba ce zuwa ga Suwa'a ibn Amir ibn Sa'sa'a, ɗaya daga cikin ƙabilun Hawazin, babbar ƙabila ce a cikin ƙabilun Hawazin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya, shi wannan Abu Juhaifa bai balaga ba, wato ya tasa amma bai kai ga balaga ba. Ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yi ruwayar hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A hadisan da aka ruwaito daga gare shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kai hadisai 45. Imam Bukhari da Muslim sun haɗu akan hadisai biyu, sannan Imam Bukhari shi kadai ya ruwaici hadisai biyu, sannan Muslim shi kadai ya ruwaici hadisai uku. Wato su dukansu su biyu in ka haɗa sun ruwaici hadisai bakwai daga cikin hadisansa. A zamanin halifancin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ya sanya shi ya kula da Baitul Mali a Kufa, Baitul Mali a Kufa, kuma ya halicci yaƙe-yaƙe tare da Sayyidina Ali. Ya halicci duka yaƙe-yaƙen da Sayyidina Ali yayi tare da shi aka yi. Sayyidina Ali yana kiran shi Wahabul Khair, Wahabul Khair ko Wahabullah, duk yana kiran shi da wannan suna, kamar yadda yake cikin Tarihu Dimashq. Tarihu Dimashq, mujalladi na 30, shafi 355. Kamar yadda Ibn Asakir ya rawaito daga shi wannan Abu Juhaifa, yana daga cikin waɗanda suke tare da Sayyidina Ali kamar yadda muka faɗa. Sayyidina Ali kuma har ya bashi muƙami a ƙarƙashin jagorancinsa, ya bashi muƙamin kula da Baitul Mali a Kufa. Yana cewa Ali ibn Abi Talib ya taɓa tambayarsa, yake tambayarsa cewa ala ukhbiruka bi afdali hadhihi al-umma ba'da nabiyha, bana gaya maka waye fi kowa falala cikin wannan al'umma ba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai shi Abu Juhaifa ya ce bala, ƙwarai ina buƙata. Ya ce walam akun ahsabu ahadan afdala minhu, a lokacin ni a zatona babu wani cikin wannan al'umma baya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi Ali falala.
Yace a fahimta ta shi yafi kowa falala bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana jiran ya faɗi kansa. Sai Sayyidina Ali ya ce da shi afdalu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abubakar wa ba'da Abi Bakar Umar. Sayyidina Ali ya ce da shi wanda yafi kowa falala a cikin wani al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar, bayan Sayyidina Abubakar shine Umar. Yace wa ba'dahuma akharu thalith, sai na ukun su bayan su, amma bai faɗi kowaye ba. To wasu suna cewa yana nufin kansa amma bai bayyana kansa ba. To wannan ma yana cikin littafai da dama sun ruwaito wannan, daga ciki akwai shi Ibnu Asakir a tarihinsa. Ya rasu a Kufa a lokacin shugabancin Bishir Ibnu Marwan, yana gwamna a Kufa a shekara ta 74 bayan hijira. Yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla bihim bil batha, annabi yayi musu limanci, ya ja su salla a wajen garin Makka. Al batha shine garin da yake, gurin da yake bayan gari, kamar ka ce bayan gari inda yake ruwa in ya taho nan yake bi ya wuce. In ba lokacin da ruwa ya wuce ta gun ba, to za ga guri ne mai rairayi, yana da daga shi suke kira al-batha ko al-batha ko al-abtah. Abi Juhaifa, daga babansa Abu Juhaifa yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil abtahi, naga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan, wato bayan garin Makka. Faja'ahu Bilal, sai Bilal ya zo gurinsa, fa'adhanahu bis salati, ya sanar da shi lokacin sallah yayi. Thumma kharaja Bilal bil anazati, sai Bilal ya fita da sandarsa, hatta rakazaha baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har ya kafa ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama bil aqtahi, a wannan filin, wa aqama salata, Annabi ya tsayar da sallah, wato yayi iqamar sallah, wato shi Bilal yayi iqama. A wannan daga cikin lafuzan hadisin. Hadisin yana da lafuzza da dama wanda Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban. Cikin lafuzzansa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama a Bilal ya zo ya sanar da shi lokacin sallah yayi, sannan yayi kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wata qubba, wato yana cikin wata hema haka da aka yi masa tanti, ya zo ya gaya masa, ya fita je kiran sallah. Bayan kiran sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alwala, yana gama alwala mutane suka daka wasoso akan ruwan alwalarsa, suna ta shafa ruwan alwalarsa a jikinsu, suna tabarruki da shi. Wannan shi yasa Imam Bukhari ya kashi da lafuzza daban-daban a wurare daban-daban. Daga ciki akwai wurin abin nan amfani isti'malu fadli wudu'in nas, bayan mutane sun yi alwala shin ana iya amfani da ruwan alwalarsu? To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi sahabbai suna tabarruki da komai nashi, kowane abu daga cikinsa, da kakinsa da yawunsa duk suna tabarruki da shi. In banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba wani wanda yake da wannan khususiyya, ba wani da duk matsayinsa ake masa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi suka riƙa yi wa haka. Idan yayi kaki yana tofarwa wani zai cafe kuma ya shafe jikinsa da shi. Amma ba su yi wa Sayyidina Abubakar ba, ko tabi'ai da suka zo ba su yi masa ba. Hakanan Sayyidina Umar, hakanan Sayyidina Uthman, hakanan Sayyidina Ali, hakanan sauran al'asharatul mubashirin bil janna. Duka sahabbai ba wani wanda aka riƙa cafe kakinsa ko yake tofa wa mutane a jikinsu, yawo a jikinsu, ko suke tara hannayensu suna cafe yawunsa suna shafa a jikinsu. Annabi kadai yake da wannan khususiyar, saboda shi albarkar da take tare da shi tabbas ce, ba kyakkyawan fata ne ba. Duk wani wanda ake tare da shi sai dai fata, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ne. Haka tabarruki da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, amma wannan ba shi zai ba da wato damar a riƙa kiyasin wasu akan sa ba. A ce to wani ma shi ma shehi ne, ya kamata a riƙa cin kakinsa, ana haɗe yawunsa, ana kaza, wannan ƙazanta ce.
Sauraka tabarruki, babin tabarruki babi ne na aƙida, ba maganar ƙiyasi. Ka ce bara ka kwatanta wane, wane ma a kwatanta shi, wane ma inda za a yi wannan kwatancen to da sahabbai su ya kamata a yi ma wannan, don su albarkarsu ta tabbata da nassin Alƙur'ani. Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi, amma ba a yi haka tare da su ba. Sai na Abubakar bai bari an yi haka ba, ba amma gwada yin hakan ba. Haka nan sauran manyan sahabbai, Umar, Uthman, Ali, Rahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Abu Ubaidah ibn Jarrah, da sauran manyan sahabbai, babu wani wanda ya taba bari aka yi masa haka ko ma aka taba gwada cewa a yi masa haka. To wannan hadisi yana ƙara mana tabbacin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sa a ɗauki sanda idan zai yi tafiya a riƙe masa, saboda in an zo sallah a wurin da yake fili ne fetal, a sanya wannan sandar ta zama sutura. Wannan shine manufar riƙe sandar. Yakan sa a ɗaukar masa sandar ma, ba shi yake riƙe ta ba. Saboda kamar yadda muka yi karatu a baya, shi bai kasance yana ɗaukan sanda yana riƙe ta don ya yi taƙama wajen tafiya ba, ko wani ya nuna shi wani babba ne ko shi na musamman ne. Da zai riƙe sanda saboda larura, wannan babu laifi. Tun yana wahalar takawa, yana buƙatar abin da zai riƙa dogaro da shi, babu komai. Ko yana buƙatar ya riƙe saboda kariya, ya kare kansa ko wani abu in ya buƙaci ya yi da sandar a halin tafiya sai ya yi, babu komai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi riƙe masa ake yi. Anas yana riƙe masa, hakanan Bilal yana riƙe masa. Za mu ga hadisin Anas yana tafe a nan gaba, wanda shi ma yana riƙe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sandarsa. Yana daga cikin amfanin da sandar take masa in ya zo sallah a wurin da yake fili ne fetal, ya yi sutura da ita. Ya yi sutura da ita. To wannan kamar hadisin Ibn Umar ya gabata cewa kana yusalli fi asfarihi ila anazatin tasturuhu bayna yaday muslim. Yana sanya abin nan a sanda ya yi sutura da ita saboda masu wucewa kada su tsallaka masa sallah. Wannan zai raunana abin da aka ruwaito daga Al-Athram na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi sallah a Mina, aka ce hadisin Abdullahi dan Abbas cewa ya yi sallah ila ghairi jidarin, wato ba tare da yana kallon wata katanga ba. Sai yake cewa ya yi haka watakila saboda bai da abin da zai yi sutura da shi a lokacin. To wani hadisi na Abu Juhaifa yana nuna ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ya fita da abin da zai yi sutura da shi, shine sandarsa. Yana da sanda, kuma ba shi kaɗai ba ne, ai tare yake da jama'a. Idan shi bai da abin da zai sutura da shi, ba za a rasa wani abin ba a gurin mutanen da suke tare da shi. Saboda haka wannan tawili da shi Al-Athram ya ruwaito ko ya ambata ya fassara hadisin Abdullahi dan Abbas da shi, tawili ne mai rauni. Ibn Battal a cikin Abul Hasan Ibn Battal a cikin sharhin da yawa Bukhari yake cewa a ƙarƙashin wannan hadisin, yace was sutratu lil musalli ma'anaha dar'ul marri bayna yadayhi. Wato suturar mai sallah ma'anarta shine ya hana mai wucewa ta gabansa ya tsallaka masa sallah. Fa kullu man salla fi makanin wasi'i, yace duk mutumin da zai yi sallah a wurin da yake fili ne, fal mustahabbu lahu an yusalli ila sutratin bi makkatin kana aw bi ghayriha. To mustahabbi ne ya sa sutura a gabansa, a Makka ne zai yi sallar nan ko a wani gari ba Makka ba, duk ɗaya ne. Illa man salla fi masjidi Makkata bi qurbil qiblati, sai dai wanda yayi sallah a Makka a dab da Ka'aba, ya zanto daga shi sai Ka'aba. To kaga ba kuma ina zai sa kuma ta sutura daga shi, ita sutura ita Ka'abar ita ce suturar tashi. Yace haythu la yumkinu ahadan al-mururu bainahu wa bainaha. A lokacin kaga babu wani wanda zai iya wucewa tsakaninsa da Ka'abar da yake da yayi sutura da ita. Wannan idan abu ne da watakila a wancan lokacin zai yi, yanzu kam ko kusa ba wanda zai iya samun wannan damar, sai su desi, sai limamin Makka shine kawai zai iya abin nan, shi ma saboda Wannan mukamin ne, in aka sauke shi shi ma ba zai iya samun wannan matsayin ba. Amma yanzu ko kai waye ka zo za ka yi sallah, sai dai ka koma daga baya. To ya ce sai dai wanda zai yi sallah daga shi sai a Ka'aba, to kaga a nan ba sai ya sa wata sutura ba. Fala yahtaju ila sutra, shi ba buƙatar sutura. Iz qiblatu Makkah sutratun lahu, wannan alqiblar wato Ka'abar ita ce suturar tashi. Fa in salla fi mu'akhkhar almasjid, in kuma a bayan masallaci ya je sallah a wani wuri cikin Ka'aba, cikin masallacin, bi haythu yumkinu al-mururu bayna yadayhi, ta yadda za a iya wucewa ta gabansa a ƙetara masa sallah, ya ce au fi sa'iri biqa'i Makka, ko kuma a wani wuri a cikin garin Makka ya zo zai yi sallah, ila ghairi jidarin aw shajaratin aw ma ashbahahuma, bai sanya wani katanga a gabansa ba, ba a jikin wata katanga ba, ba a jikin wata itaciya ba, ko wani abu mai kama da haka. Yace fa yanbaghi an yaj'alaha amamahu, to ya kamata ya sa suturar nan gabansa. Ma yasturuhu min al-mururi bayna yadayhi, kama fa'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bil batha ila Anaza, kama salla rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil batha ila Anaza. Ce to ya kamata ya sanya wannan suturar gabansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Makka a waje ga wajen gari da ya zo sallah aga ya sanya sutura. Yace wa kadhalika hukmu ahli Makka idza kana fada'an. To wannan hukuncin ya shafi duka mutanen Makka yayin da suka zo za su yi sallah a wurin da yake fili ne fetal, to ya kamata su sanya sutura gaban su. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala yake cewa muradul Bukhari, abin da Bukhari yake nufi da wannan hadisi a wannan babun, anna sutra tushra'u bi Makkah wa ghayriha. Wato sutura ba wai sai a wajen Makka ba, har a cikin garin Makka, har a cikin masallaci mai alfarma ana buƙatar ta. Shi yasa Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin baya anan, baya ga nan ya fitar da shi a can ƙarƙashin babin as-sutratu bi Makka, sanya sutura a cikin garin Makka. واستدل بأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالبطحاء وهو أبطح مكة في حجته إلى عنزة. Yayi hujja da wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya tafi hajjin sa, da ya zo fita daga garin Makka, yayi sallah amma an ga ya sa sanya sutura. To abin da yasa suka kawo wannan saboda sabanin da aka samu na malamai. In kaga an kawo mas'ala ana kawo mata dalili, to ka koma zaka samu an yi saɓani tsakanin malamai, wasu sun faɗi wani abu da yake aka san haka. Akwai maganganu guda biyu na malamai akan wannan matsalar. Shin mutanen Makka su ma sai sun sanya sutura tsakaninsu da mai wucewa ta gabansu, ko ba sai sun sanya ba? Ƙaulin farko shine wannan, shine cewa hukuncin sutura a Makka daidai yake da sauran garuruwa, babu bambanci da Makka da Kano da Katsina da Jigawa, duka ɗaya ne, babu bambanci. Yadda ɗan Kano zai sa sutura, haka nan ɗan Makka ma zai sa sutura. To kamar yadda kuka gani, wannan shine zaɓin al-Imam al-Bukhari, shi yasa ya kawo shi a ƙarƙashin babu suturat bi Makka. Wannan shine abin da ya fahimta cewa ko mutum a Makka yake zai sanya sutura. Kuma shine ƙaulin Maliku, ce maganar Imam Malik. Akwai tambaya da aka yi masa akan wannan, kamar yadda yake cikin littafin At-Tahsil na Ibn Rushd al-Jadd, cikin mujalladi na 3, shafi na 472, ya ce wasu ila Malikun an Makkata wal mururu biha huwa al mururi biha bayna yaday al musalli fi al masjid. An tambaye shi, an tambaye Imam Malik game da Makka da kuma wucewa ta gaban mai sallah a Makka. A tara an yamna'a minha misla ma yamna'u min ghayriha? Aka tambaye shi, shin idan mutum ya zo zai wuce ta gaban mai sallah a Makka zai iya hana shi wucewa ko ya ƙyale shi? Qala na'am, ya ce eh, hana shi. Inni la ara zalika idza kana yusalli ila amudin aw sutra. Yace eh, in ya sa sutura, in ya sa sutura a gabansa, ko ya sanya dirka ta masallaci yana sallah a gabanta, a bayanta, ya ce to ba sai ya hana mutane wucewa ba ta gaban suturarsa.
Kaga kenan Imam Malik yana ga za a sanya, in kuma mutum ya sanya wani ya zo zai wuce tsakaninsa da suturarsa, to zai iya hana shi. Saboda haka wannan shine kuma kaulin Imam Shafi'i, kuma riwaya daga Imam Ahmad, kuma an ruwaito kwatankwacin wannan daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar shi ma an ruwaito abin da yake faɗa kenan, kamar yadda yake cikin littafin Kitabus Salah na Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn, ya ruwaito da sanadinsa daga Yazid ibn Suhaib Al-Faqir. Yazid Al-Faqir, in an ce Al-Faqir, abinda zaka kawo a larabcinka shine talaka ko Al-Faqir, faqiri. To wannan ba faqiri ba ake nufi, yana fama da ciwon baya, qafar zahrihi, faqar zahrihi, ƙarshen bayansa yana masa ciwo, shine sai ake ce masa alfaqir. To kaka ce ka zo kana fassara ka ce ai saboda tsabar talaucin sa ba kaji ya ce Ibnu abin Dara Qutni ya ce kaji wani wai a gidan auduga yake. Dara Qutn sunan unguwa ne a Bagadaza, sunan unguwa ce a ƙasar Bagadaza ta Iraki, ta ce Dara Qutn. To shi Dara Qutni a nan yake da zama, kama ce rijiyar lemu. To Dara Qutni shi ma rijiyar lemunsa ce nan. To ba alaƙa da auduga ko yana da gidan auduga ko wani abu. Akwai wani yana zagin hadisai da malaman hadisai, ya ce aka ce ƙala Ibn al-Qattan, ya ce kaji ma wani ɗan auduga ne. To dama za ka samu waɗannan tantiran jahilai ne da ya jahilci kuma ya haɗu da rashin kunya, to ba abin da kuma za ka ji ba. To Yazid ibn Suhaib al-Faqir yake cewa kuntu usalli ila janbi Ibn Umar bi Makka, ina sallah a kusa da Abdullahi dan Umar a Makka, falam ara rajulan akraha an yamurra bayna yadayhi minhu, ban taba ganin mutum da ya baya son wani ya wuce ta gaban sallarsa ba kamar shi. Saboda haka a Makka ne, amma bai yarda wani ya ketara masa sallah ba. Haka nan ya fitar da wani asar har ila yau daga Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salamah al-Majishun, daga Salih ibn Kaysan yake cewa ra'aytu Ibn Umar yusalli fil Ka'aba, na gan shi yana sallah a masallacin Ka'aba, fala yad'u ahadan yamurru bayna yadayhi yubadiruhu ay yarudduhu. Sai daga duk mutumin da ya zo zai wuce ta gabansa zai na gaggawa ya dakatar da shi. Haka nan Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf ya rawaito da sanadinsa daga Yahya ibn Abi Kathir yake cewa ra'aitu Anas ibn Malik fil Masjid al-Haram qad nasaba 'asan yusalli ilaiha. Naga Anas dan Malik a masallaci mai alfarma na Makka ya kafa sanda yayi sutura da ita yana sallah. To saboda haka wannan kaulin su suna ganin cewa ko a Makka kake ba za ka zo kana sallah ka bari ai ta wucewa ta gaban ka ba, Allah za ka sanya sutura, kuma duk wanda ya zo wucewa ta gaban ka tsakaninka da suturarka to za ka hana shi. Ƙauli na biyu shine masu cewa Makka ya halatta mutum ya yi sallah ko da bai sa sutura a gabansa ba, kuma ya halatta a wuce ta gabansa. Suka ce ya halatta ya yi sallah ba sutura kuma ya halatta wani ya wuce ta gabansa. Wannan maganar ana jingina wa Tawus ibn Kaisan, ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas. Haka nan ana jingina ta ga Ata ibn Abi Rabah da kuma Ahmad ibn Hanbal a ruwayar Ibn al-Hakam. Abdurrazzaq a cikin littafinsa Al-Musannaf ya ruwaito da kyakkyawar salsala daga Umar ibn Dinar yake cewa ra'aitu Muhammad ibn al-Hanafiyya. Muhammad ibn al-Hanafiyya shine Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, dan Sayyidina Ali ne, amma a mahaifiyarsa ba ita ce na Fatima ba, radiyallahu ta'ala anhu.
Na gan shi yusalli fi masjidi Mina, ya ce na gan shi a wani masallaci a Mina yana sallah, wan nasu yamurruna bayna yadayhi, amma ya bari mutane suna wucewa ta gabansa. Faja'a fatan min ahlihi, sai wani ɗaya daga cikin wani saurayi daga cikin danginsa ya hango yana sallah ana wuce masa ta gaba, sai zo ya zauna gabansa, wato ya masa sutura. To a nan abin da aka fahimta shine shi Muhammad ibn al-Hanafiya baya ga cewa dole sai an sa sutura, tunda ana Makka ba sai an sa sutura ba, kamar Makka dukan ta alƙibla ce, saboda haka babu wani mutum ya shiga tsakaninka da alƙibla. Saboda haka amma shi wannan matashi da ya ga haka sai je zauna a gabansa ya masa sutura. Haka nan Abdulrazzaq da ya ruwaito wannan sai ya ce wa ra'aitu an ibn Jurayj, ni ma kuma na ga Ibn Jurayj. Ibn Jurayj sunan shi Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, shi ma mutumin Makka ne, ɗaya daga cikin malaman hadisin na Makka. Yace na gan shi yana sallah shi ma a masallacin Mina, ala yasaril manara, a kusa da manara, manara dogon wannan da ake hawa a kiran sallah. Walaysa baina yadayhi sutra, amma bai sa sutura gaban sa ba. Faja'a gulamun fajalasa baina yadayhi, sai wani matashi ko wani yaro sai zo zauna gaban sa sai masa sutura. To shi ma sai aka fahimci cewa to bai ɗauki sa suturar wajibi ba. Hakanan Ibnu Abi Shayba da Ibnu al-Munzir a cikin littafinsa al-Awsat fi Sunan wal Ijtima'i wal Ikhtilaf, shi ma ya ruwaito daga Ibnu Jurayj daga Ammar Abdurrahman ibn Ammar, shine Abdurrahman ibn Abdullah ibn Abi Ammar, yake cewa ya ga Ibnu Zubair. Ibnu Zubair shine Abdullah ibn Zubair, shi ma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya gan shi tsafa bil baiti, yayi dawafi ya gama, thumma jaa fa salla, sai zo yana sallah, wat-tawafu bainahu wa bainal qibla, masu dawafi kuma na wucewa tsakankaninsa da alqibla, wato suna shiga tsakaninsa da alqibla, tsakaninsa da Ka'aba. Qala tamurru bayna yadayhi almar'atu, mace za ta zo wucewa ta gabansa yana sallah, fayantadhiruha hatta tamurra, sai dan dakata mata har sai ta wuce, thumma yada'u jabhatahu fi mawdi'i qadamaiha, sannan ya sanya goshinsa a inda ta taka ta wuce. To wannan ma duk suna yi hujja da shi kan cewa to ga Abdullahi ibn Zubair sahaban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a gaban Ka'aba, amma kuma masu dawafi suna wucewa ta gabansa. Duk da cewa Ibn Rushd a cikin littafinsa At-Tahsin, Al-Bayan wa At-Tahsin, yana ganin cewa wucewar masu dawafi akwai bambanci tsakanin wucewar masu dawafi da wanda ba masu dawafi ba. Shi yana ga masu dawafi masallata ne, saboda haka ba daidai yake da wucewar wanda ba mai sallah ba. Yake cewa wal farqu bayna at-ta'ifina wa ghayrihim min al-marrin bayna yadayhi, ce bambanci tsakanin masu dawafi da waɗanda za su wuce ta gabansa ba masu dawafi ba. Fi ijazatihi salata ilaihim anna at-ta'ifina yusalluna, ce su ma masu dawafi kamar sallah suke, kamar sallah suke, saboda haka su ba daidai suke da sauran ba. Sai ya ce li'anna at-tawafa bil baiti salatun wa in jaza fihi al-kalam, domin dawafi a ɗakin Ka'aba shi ba sallah ne, ko da an halatta ayi magana a cikinsa. Sai ya ƙara kafa hujja da cewa ala tara annahu la yakunu illa tahara, baka ga cewa ba a yin sa ba sai an yi tsarki. Waɗanda maganganun nashi guda biyu na ƙarshe akwai abin dubawa a kansu, cewa dawafi sallah ne. Akwai asar na Abdullahi dan Abbas, shi suke hujja da shi, ya ce sallah da dawafi a Ka'aba sallah ne, sai dai Allah ya halatta magana a cikinsa. Suka ruwaito shi ma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai inganta ba, bai inganta ba. Kuma bambancin da ke tsakanin dawafi da sallah ai bambanci ne da yawa, ba a magana kawai suka sha bamban ba. A dawafi cewa kawai bambancin su shine an halatta yin magana a dawafi, ba haka ba ne. Mai sallah alƙibla yake abin nan yake fuskanta da fuskarsa, amma mai dawafi da kuncinsa yake fuskanta alƙibla, ko da kumatansu nan yake, tunda zagaye ta yake ba fuskantar ta yake ba.
Kaga sun sha bamban. Mai dawafi ba tsaye yake ba guri guda, amma mai sallah tsayawa yake guri guda, ba yawo yake ba. Kaga nan ma bambanci ne. Mai sallah yana ruku'u, mai dawafi yana ruku'u, mai sallah yana sujjada, mai dawafi yana sujjada, mai sallah yana zama itayya. Inda suka sha bamban ma yafi yawa akan abin da suka daidaita a cikinsa. Saboda haka cewa at-tawafu bil baiti salah, wannan shi kansa abin a duba ne, ba haka ba ne. Cewa illa anna Allah abaha fihi al-kalam, ba haka ba ne. Sannan cewa la yakunu illa ala tahara, ba a yin dawafi sai da tahara, shi ma nan akwai ja a kansa. Wasu malamai ba su sharɗanta tahara a dawafi ba, wasu sun sharɗanta wannan, amma sun sharɗanta ne saboda wancan cewa sallah ne. Amma wannan athar ɗin da aka yi hujjar da shi ba bai inganta ba. Ba wannan matsalar muke ba. Matsalar da muke magana a kanta shine bambanta shi Ibn Rushd da ya bambanta masu dawafi da wanda ba dawafi suke yi ba. To zai za su iya hujja da wannan asar ɗin na Abdullahi dan Abbas cewa gashi ana wucewa ta gabansa, har ta kai ma idan wata mace ta zo za ta wuce yakan saurara mata sai ta wuce, sannan ya ɗora goshinsa a inda ta taka ta wuce. Imam Ahmad ya yi hujja da hadisin Al-Muttalib ibn Abi Wada'a. Al-Muttalib ibn Abi Wada'a hadisi ne da shi Imam Ahmad ya fitar da shi, da Imam Nasa'i da Ibn Majah. An fitar da shi ta hanyoyi daban-daban. Akwai hanyar da shi Imam Ahmad ya fitar da shi, hanyar Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Jurayj, daga Kathir ibn Kathir an abihi an Al-Muttalib ibn Abi Wada'a. Shi Muttalib ibn Abi Wada'a aka ce ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama idza faraga min sab'ihi, in ya gama dawafinsa bakwai, ja'a sai ya zo hatta yuhadhiya bir rukni, har sai ya zo daidai daidai inda rukun yake, rukunul yamani, fa yusalli rak'atayn fi hashiyati al-mataf, sai yayi sallah raka'a biyu a filin dawafi. Wa laysa bainahu wa bain at-tuwafi ahad, babu wani tsakaninsa da tsakanin masu dawafi, ma'ana babu wani abu wani da ya masa sutura tsakaninsa da masu dawafi. Kaga maganar tana nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama dawafinsa yakan zo ya yi raka'a biyu yana duban Ka'aba, amma masu dawafi kuma suna wucewa ta gabansa. To da wannan suka yi hujja cewa to wani hadisin ya nuna mutumin da yake cikin Ka'aba ko cikin masallaci baya waje ba sai ya sa sutura, kuma ba a hana masu wucewa ta gabansa. Suka yi hujja da wannan. Kuma wasu suka faɗaɗa mazancen suka ce ba ma wai iya cikin masallaci ba, duka makama, tunda dukan ta haramci. Saboda haka har Amina ne, har a Arfa duk babu abin nan, ba Muzdalifa ba Arfa ba, Arfa ba ta cikin haram. To amma wannan riwayar tana da illa. Illar ta shine wasu sun ruwaito hadisin bayan Ibn Jurayj, kamar Ibn Uyayna ya ruwaito hadisin, ya ce ya ji daga Kathir ibn Kathir ibn Abi Wada'a, shi kuma ya ji daga wani daga cikin iyalan gidansu, yana ba da labari daga kakansa. Sai ya ambaci wani daga cikin iyalan gidan, ba a ambaci sunan wane ne ba. To kaga hadisi idan aka kawo shi ta hanyar wanda ba a ambaci sunansa ba, ba a ambaci wane ne ba, a gurin malaman hadisi wani hadisi ya faɗi, wani ya zama mai rauni, ba za a yi hujja da shi ba, saboda a cikinsa akwai al-mubham wanda ba a ambaci wane ne ba, da ba a ambaci wane ne ba, ba a san ingancinsa ba da nagartarsa, don haka ba za a karɓi hadisinsa ba. Kuma wannan hanya ta Sufyan ibn Uyayna ita ce hanya mafi inganci, ba hanyar Ibn Jurayj ba. Hanyar da ta zo ta hanyar Sufyan ibn Uyayna ita ce mafi inganci. Saboda haka hadisin kaga ya faɗi ta fuskar isnadi, don haka babu hujja a cikinsa, duk da cewa Imam Ahmad ya kafa hujja da shi kuma ya keɓance Makka daga sauran garuruwa. Ibn Majah lokacin da ya ruwaito shi a cikin littafin Sunan da ya kawo wannan hadisin sai ya ce haza bi makkata khassa, wannan kawai a Makka ne. Wasu daga cikin Hanabila ya ce suka ce su kuma hukumul harami kulluhu kazalika, duk haram Duk haram hukuncin ɗaya ne. To shine Ibnu Rajab da yake shi ma hambali ne, shi ma ba hambali ne, sai yake cewa da za a ce yin sallah ba sutura ya taƙaita da masallacin kawai banda sauran wurare a cikin garin Makka da ya fi, saboda wannan ne zai haɗa hadisan duka biyu. Hadisin da muke karantawa na Abu Juhaifa, tunda kaga ai cikin Makka ne, cikin Makka ne al-Abtah ko al-Batha cikin Makka ne, amma annabi ya sa sutura. Sai ce to da za mu ce shi hadisin da muka karanta yana magana akan wajen Ka'aba, wajen masallaci, shi kuma wannan hadisin da ake magana akan sa wanda mu mun ce hadisi ne mai rauni, shi kuma yana magana ne a cikin ƙwaryar masallaci. Ya ce to da hakan ya fi, ya rage wa hukuncin faɗi. Shi Imamu Shafi'i shi ya ce babu bambanci tsakanin Makka da sauran garuruwa, duka ana sa sutura. To wannan hadisi fa na Abdul Muttalib na Abi Wada'a ya ce shi abin da muka fahimta daga gare shi shine sa sutura ba wajibi bace, musabi ce. Wato sai ya ɗauki umarni na sa sutura na masallaci daga wajabci zuwa istihbab, zuwa mustahabbanci. Kamar yadda ya ɗauki hadisin Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas shi ma Imamu Shafi'i, in an tuna karatun da ya gabata, Imamu Shafi'i ya ce hadisin Abdullahi ɗan Abbas da ya yi sallah, annabi ya yi sallah ila ghairi jidarin, hadisin yana nuna babu sutura, duk da cewa mun yi karatu akan wannan cewa ba haka ba ne. Al-Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith As-Sahiha, afwan, Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa, hadisai masu rauni, ya kawo wannan hadisin ya raunana shi a mujalladi na 2 shafi 327. Bayan ya gama kawo shi sai yake cewa game da hujja da aka yi da hadisin kan cewa za a iya yin sallah ba sutura a Makka, sai yake cewa idan ka fahimci cewa hadisin mai rauni ne, faqad istadalla ba'dhum bil hadisi ala jawaz al murur bayna yaday al musalli fi masjid Makkah khassa. Wasu daga cikin malamai sun yi hujja da shi akan cewa ya halatta mutum yana sallah a Makka ka wuce ta gabansa, kai yana sallah a masallacin Makka shine masallacin harami. Wasu suka yi hujja da hadisin cewa kana iya wucewa ta gabansa. Wa ba'dhum atlaqa, wasu ma suka ce duk garin Makka duka. Wa min tarajimin Nisa'i lil hadisi, daga cikin tarjamar da Nasa'i, babin da Nasa'i ya kulla wa hadisin, ya ce babu rukhsati fi zalika, yana nufin an yi sauƙi a wuce ta gaban mai sallah tsakaninsa da suturarsa in ya sanya sutura, in ma bai sanya sutura ba a wuce ta gabansa ba komai. Shine Albani yake cewa wala yakhfa alayka fasadu hadha al-istidlal, to ba za ka kasa fahimtar cewa wannan dalili ba dalili ne batacce. Hujja ta farko, abin nan na farko dai da'ful hadith, hadisin ya mai rauni ne. Hadisi in ya zama mai rauni kuma ya ci karo da wasu ma hadisai ingantattu da suke nuna a sa sutura ba tare da keɓance Makka ba, to wannan ya nuna hadisin ba za a yi hujja da shi ba. Wata hadisi ne mai rauni. Na biyu, ya saba wa dandazan hadisai wanda suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wajabtawa mai sallah idan zai yi sallah ya sanya sutura a gabansa, kuma ya ce hadisai ne sanannu. Wa kadhal ahadithu allati tanha anil mururi, da hadisan da suke hana ka wuce ta gaban mai sallah, ce ka qaulihi sallallahu alaihi wasallama, kamar fadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya ce law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli ma alayhi min al-ithmi la waqafa 40, la kana alayhi an yaqifa 40 khayran lah. Da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san irin laifin da yake ɗauka, to da ya zaɓi ya tsaya 40, wato har mai sallar ya wuce 40, kwana 40, ana nufin sati 40, ana nufin shekara 40, duk ka faɗi duk yadda kake so. Wannan yana nan cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce. To kaga a nan bai keɓance wani gari banda wani gari ba. Sannan abu na uku ya ce hadisin shi kansa Babu inda aka nuna cewa mutane suna wucewa ta gabansa tsakaninsa da inda yake sa kansa yana sujjada. Dan kamar yadda za mu zo nan gaba mu yi bayani ina ya kamata suturan mai sallah ta kasance, sannan wane tazara ce ya kamata ya kasance idan an wuce daga nan ba a wuce ta gaban mai sallah ba. Da wasu suna tsammanin cewa inda aka ce ka wuce ta gaban mai sallah, to ko daga ina kake, ko daga ina kake a faɗin duniyar nan ka hango mai sallah ka wuce, ka tsaya. Kana nan kana can ka zo yana sallah, to kakka yi haka, sai ka ɗago masa hannu, zan wuce, ya sa sutura. Wanda kuma ba haka ba ne. Shi Albani yake cewa akwai inda aka nuna cewa inda yake sujjada nan suke taka su wuce. Yana so ya nuna maka wannan shine maqsudi. Yace fa inna hadha huwa al-maqsud min al-murur al-manhi anhu. Wannan shine abin da ake nufi na a wuce, aka hana wucewa ta gaban mai sallah, ka wuce tsakankanin inda yake sa gwiwa sai ya yi sujjada ko ya yi ruku'u, ko inda yake sa goshinsa. Amma in kana nesa da shi za ka iya wucewa. Mutum yana sallah nan ka zo za ka wuce daga nan, ba sai ka sa masa sutura ba, kana nesa da shi. Ya ce an ce ture ka, to ya za a ture ka yana nan? Ai kaga sai idan kusa da kai yake, ana nufin wanda zai wuce ta kusa, an ce ka ture shi. To yanzu na fito daga can kana nan sallah, har in tsaya ka zo ka ture ni? Ai zan wuce, baka san ma na wuce ba. To shi ya ce wannan shine ar-rajih min aqwalul ulama. To a cikin hadisin Abdul Muttalib ibn Abi Wada'a, ina aka ce annabi ana wucewa ta inda yake sujjada? Ai ba faɗa ka hadisin ba. Yace walidha qala as-Sindi fi hashiyatihi ala an-nisa'i nasa'i zahiruhu annahu la hajata ila sutrati bi Makkah. Yace zahirin hadisin Abdul Muttalib ibn Abi Wada'a yana nuna babu buƙatar ayi sutura. Wa bihi qila, wasu sun faɗi wannan magana. Wa man la yaqulu bihi yahmiluhu ala anna at-ta'ifina kanu yamurruna wara'a mawdi'i as-sujud. Yace amma wanda bai fassara hadisin da cewa baya buƙatar sutura ba, ya ce hadisin yana nuna cewa suna wucewa ne ba a inda yake sujjada ba, aw wara'a ma yaqa'u fihi an-nazaru fashi, ba inda in mutum yana sallah idan sai yake kallo ba, nan suke wutakawa. Saboda suna can suna dawafin shi kuma yana daga baya. To shi ne Albani ya ci gaba da bayani, ya ce shi ya ga tasirin wannan rarraunan hadisin shekarar da ya je hajji, hajjinsa ta farko, ya yi hajjinsa ya rubuta a shekarar hijira 1369, wato wajen 1949, wajen 1949 ya je hajjinsa ta farko. Ya ce ya shiga garin Makka da daddare, ya yi ɗawafinsa bakwai, sannan ya zo daidai maƙamu Ibrahim don ya yi raka'a biyu. Ce yana fara sallah, ya ce sai ku aka yi ta an tayo masa, ana wucewa, ana ƙoƙarin wucewa ta gabansa. Shi kuma nan ya shiga jihadi ba ƙaƙƙautawa. Ya ce da ya tura wannan sai ya ga wani ya hankaɗo, da ya tura wannan. Ya ce haka yake ta fama, za a wuce tsakaninsa da inda yake sa goshi yana sujjada, dan ya yi ƙoƙari ya yi aiki da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo wucewa ta wajenka ka hana. Ya ce har ashe wannan tankaɗe mutane da yake ta yi, wani yana nan ya ji haushinsa, sai ya tsaya kusa da shi har sai da ya gama sallah, sai ya zo ya same shi zai masa nasiha cewa yaya kake ta ture mutane kana hana su wucewa. Ya ce da ya zo yana min nasiha sai na kawo masa hadisan da suka ce kada a wuce ta gaban mai sallah idan yana sallah. Na kawo masa, sai ya ce a ai banda Makka, ai banda Makka. Sai na ce da shi a'a. Sai ce sai muka yi ta jayayya, muka yi ta jayayya. Kenan sai aka ce to sai ya ce to aje a tambaye malamai, aje a tambaye malamai. Ina ga shi bai san ma Albanin ba a lokacin. Shi kenan Albani ya ce to mu je a tambaye malamai. Ya ce aka je aka tambaye malamai, sai suka yi ta saɓani, wani ya ce a'a, wani ya ce eh. To ƙarshe dai wanda daga cikinsu ya ce masa ai hadisi ya zo, sai ya kawo masa wani hadisi na Abdul Muttalib ibn Wada'a cewa annabi ya yi sallah kuma ana taucewa ta gabansa. Ya ce to wannan shi yasa na je dai bincike kan hadisin har na gano ma mai rauni ne. Ya ce to ka to shine yake cewa fata'ammal fi ma zakartuhu yatabayyan laka khatar al-ahadith ad-da'ifa wa atharuha as-sayyi ala al-umma. Yake cewa kai da aka kai Tunani akan abin nan da na faɗa, za ka gane haɗarin hadisai masu rauni da tasirin da suke cikin al'umma. Ya ce sannan daga baya sai na samu ma wasu athar, maganganu ko ayyuka na sahabbai waɗanda suke ƙara ƙarfafa abin da hadisai sahihai suka zo da shi, kuma babu bambanci. Wannan shine abin da ya dace. An ce lokaci yayi, za mu shiga gaba ta biyu, shine da ya ce ya yi sallah a zahar raka'a biyu da la'asar raka'a biyu. To shin ya yi sallah a zahar raka'a biyu da la'asar raka'a biyu, ma'ana ya haɗa sallar, jam'u taqdim yayi, ko ku a yayi sallar raka'a biyu da azhar ta zo ma la'asar ma ta zo ya sallar raka'a biyu, tunda a zaune yake a wuri ɗaya, ba a cikin halin tafiya yake ba? To za mu ji magana Ibn Rajab da yake cewa shi bai ga wani malami da ya hujja da wannan akan jam'in sallah salatu taqdim ba. Za mu ji haka ne da ya faɗa ko ba haka ba ne. Wannan sai a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.